وأشهد أن إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mana maraba da zuwa wannan dandali ko kuma wannan guri mai albarka, gidan wannan bawan Allah Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske, ɗaya daga cikin masoya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum hidimarsa da soyayyarsa tana tafiya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ya tara mu a wannan guri, ba abin da ya tara mu a wannan guri illa sai mu tsaya mu shaurari me Allah ya ce, sannan kuma me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kafin a gabatar da masu karatu, zan so na gabatar da ɗalibai guda biyu zo su karanta mana Alƙur'ani mai girma domin gurin ya samu nutsuwa insha Allah. Akwai ɗan ƙarami masanin Alƙur'ani, zan kira shi zo shi karanta mana Alƙur'ani. Abdullahi kun dan Allah zo karanta mana Alƙur'ani ko da minti 2 ne, sannan wani biyo ba shi ma karanta mana Alƙur'ani. Barakallahu fi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Kuma waɗannan ba wanda zai tsaya a nan, sai dai ku zauna. Shi ne gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah mu zama masu ladabi, masu da'a abin da za a karanta Alƙur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mu zama masu da'a, masu ladabi. Da Allah a shaurara, a shaurara, a shaurara, a shaurara da Allah. Za A ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma yanzu insha Allah. Za a ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
Abdul Hayy, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah saka masa da alkhairi. Za mu sake kiran mai karatu Alƙur'ani na biyu, shi ma zai mana karatu ko da minti 2 ne kafin mu kira malami na gaba. Muhammad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Kafin mu kira ɗaya daga cikin yau cikin wannan da'ira ko kuma cikin wannan majalisi, muna da manya-manyan malama za su gaya mana wane ne Annabi Muhammadu. Sunan lakcar mu ta yau shi ne Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Farkon aya shi da shi ayar kenan. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Ai ba salati ba ce ai. Ai nake so a kawo mu. Muhammadu Rasulullah. Ya isa. من أثر السجود في التوراة ومثله في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Ashe duk a nan gurin Muhammadawa ne suka haɗu. Wannan kamfan yau shi ne za mu yi a bakin waɗannan manya-manyan malami. Na farko wanda zai mana karatu, zai yi shimfiɗa a karan farko, shi ne Malam Muhammad Yusuf Komi Komi. Wanda zai biyo bayansa shi ne babban malaminmu, shehunmu, shi ne Dakta ko profesa, zan ce profesa ne ya wuce dakta. Kar ku sake cewa dakta Abdullahi Gadon Kaya. Ne ma ya wuce nan yanzu. Yanzu profesa ne. Saboda haka duk wanda za ku shi sai dai ku ce Profesa Abdallah Usman Umar Gadon Kaya. Shi ne malami na biyu da zai mana karatu insha Allah. Bayan shi, malamin da zai rufe mana karatu insha Allah shi ne babban malamin mu. Ban san shi da me zan wasa shi ba. To, ku saurara ku, ku saurara ku. Ba zuwa mana. Kuna sauraro na? Idan Malam Yusuf Komi Komi ya yi mana shimfiɗa, wanda zai zo shi a na biyu ya yi karatu, na ce ku shi ne wane ne? A'a, ai yanzu mun gane cewa profesa wannan shi ne rufe karatu gaba ki ɗaya. In an ce profesa, ya kasan shi ne mai gidan da ce a ƙarƙashin karatu. To saboda haka shi ne zai rufe mana kitabu misk in an zo ƙarshe insha Allah. Wanda zai biyo baya bayan Malam Muhammad Yusuf Komi Komi shi ne alƙali kace Komi ne? Alƙali Abubakar Salihu. Alƙali Abubakar Salihu ya zama ɗan Kano. Kun ba shi gida Kano? Ya yi hijira daga Zaria ya dawo Kano. Da ne ba zazzagi ne. Amma ya dawo Kano, kun yadda? Da ne ba zazzagi. Amma daga ya shigo Kano ya zama to Kano. Ka san ba a kusa ba shi magana. In ya zo zai wanke kansa. Allah Ubangiji ya kawo shi lafiya.
Yanzu insha Allah zan gabatar da shi malami da zai fara karatu, shi Malam Muhammad yadda ya yi shugaban magana da komi komi, zai mana shimfiɗa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi ɓangare na sahabban Annabi da kuma ɓangare na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin minti 25 zuwa minti 30 ya yawa zai kama wanda su da bayan Allah rubuta da malam za ku rubuta shi insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah a karan fari da ya haɗa mu a wannan waje. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu wajen faɗin abin da zai zama sanadiyyar tsiran mu a gobe kiyama. Sannan Allah subhanahu wataala ya mayar da mu gidajenmu lami lafiya da ganima mai yawa ta lada. Ko shakka babu, na yi matuƙar farin ciki da malam ya fara cewa in ce wani abu, saboda in dai har babban shehin malami na Professor Sheikh Al'allama Abdallah Gadon Kaya hafizahullahu wa ra'a, in dai har ya riga ya ce wani abu, to ni ba abin da zan iya cewa, ba san me zan ce a baya ba. To amma idan na gabace shi, to kaga duk gibin da na bari, insha Allah bana da haufi, ina da wanda zai tashe ni kenan daga bayana. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen karantar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunnar Annabi. Allah ta'ala ya tabbatar da mu da shi baki ɗaya akan wannan tafarki na sunnar Annabi. To kamar yadda muka sani, wannan al'umma tamu, Allah ta'ala ya zaɓe mu kuma ya fifita mu ta hanyar ba mu farin jakada, shugaban halitta baki ɗaya, cikamakin annabawa, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya karfafe sa da sahabbansa, su ne wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko shakka babu an san magana ce wacce manyan jigajigan malamai su ne za su jibinci wannan lamarin. To amma da yake shimfiɗa zan yi, zan iya cewa Allah ta'ala ya turo shi a cikin wannan al'ummar, sannan kuma shi ne cikamakin annabawa, kuma cikamakin al'umma sai ita ce cikamakin al'umma, kamar yadda Annabi yake cewa antum tufuna sab'una ummatan, ku ne kuke cika cikamakin al'umma ta 70, ku ne na ƙarshe a wajen zuwa duniya, amma kuma ku ne na farko a shiga aljanna. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya aiko shi bil huda wa dinil haqq liyuzhiruhu ala din kulli. Ya aiko shi da gaskiya da addinin gaskiya da shari'a domin ya ɗora shi akan dukkanin wasu addinai waɗanda ba na Allah ba. Ya zo ya gabatar da aikinsa, ya isar da dukkanin manzancinsa da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa. Kamar yadda an tambayi Ummul Mu'minin Aisha, Allah ƙara mata yadda, dangane da halayensa da ɗabi'unsa, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Wanda daga cikin mafi girman abin da manzo Allah sallama ya isar bayan karantar da ibada shine akwai kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Ta ce dukkanin Alƙur'ani idan ka bibiya za ka samu su ne halayensa. Kuma Annabi sallama, Allah ta'ala ya yabe shi da wannan, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u masu girman gaske. To malamai sun yi rubuce-rubuce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum a duniya Wanda aka yi rubuce-rubuce a kansa ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, masoyansa, mabiyansa, mabiya sunansa sun yi rubuce-rubuce waɗanda suke masu tarin yawa bila adadi. Haka an samu hatta maƙiyansa, masu yaƙi da addininsa, masu yaƙi da sunansa sun zo sun yi rubuce-rubuce ta fiskoki guda biyu. Sannan amma duka fuskokin nan guda biyu kuma suna fayuwa zuwa ga sako iri ɗaya, shine ƙoƙarin rusa sunnar da ya zo da ita. Ina nufin kafirai tsantsa da suka yi rubutu, suka zazzage shi, suka ci mutuncinsa, suka wato soke shi da wasu ɗabi'u miyagu, suka jefe shi da wasu miyagun wato ainihin kalamai. Sannan kuma da sauran firar na bid'a wanda su kuma suka yi rubuce-rubuce a matsayin su ma masoyansa ne kuma, amma suka yi amfani da wannan wajen ƙoƙarin kawar da mutane daga kan hakikanin tafarkinsa sallallahu alaihi wasallam. Wanda a lokacin da ya zo hajjin bankwana, sai da ya shaida wa al'ummarsa, ya ɗaga hannunsa ya ce bai sahabbansa, ya ce: "Ala hal ballagtu? Ku saurara, na isar da saƙon Allah?" Sahabbai suka ce: "Na'am, ka isar ya manzan Allah." Ya ɗaga hannunsa ya ce: "Allahumma fashhad, Allah ka shaida." To tunda har aka yi wannan, to kaga duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a matsayin addini, to shine shari'a, shine addini, domin ya riga ya isar. Duk wani abu da zai zo daga baya kuwa sabanin abin da Annabi sallama ya isar, to ba zai taɓa zama cikin addini ba, kamar da Imam Malik ya ce: "Ma lam yakun fi zalika al-yawmi dinan, lam yakun al-yawma dinan." Duk abin da a lokacin da Annabi da sahabbansa suna raye ba addini ba ne, to a yau da Imamu Darul Hijra, Imamu Malik rahimahullah ya kira to ba zai taɓa zama addini ba. Dan haka daga cikin rubuce-rubuce da aka yi, akwai Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saurat Tirmidhi rahimahullah, ya yi rubutu, ya rubuta littafi Ash-Shama'il Muhammadiyya, wanda babin farko idan ka kalla ya yi magana akan ƙirar halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda idan ka karanta, inda za ka gan shi a mafarki ma za ka gane shi. Tunda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'ani fi nawmi faqad ra'ani, fa inna shaytana la yatamathalu fi surati." Wanda ya ganne a bacci, to hakika ne ya gani, domin shaytan ba zai iya yin sifantuwa da surata ba. To dan haka idan ka karanta littafin, za ka san cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da zo a hadisin Ali ibn Abi Talib, hadisin Anas dan Malik, hadisin Abdullah dan Abbas da dai sauransu, kowa yana faɗar abin da wato ainihin ya fahimta ko ya kalla tattare da sifar manzo sallama ta halitta. Dan haka laysa bil tawil ba'in, wala bil qasir al mutaraddid, wala bil abyad al amhaqi, wala bil mutahham, wala bil mukalsam, zu masrifatin, kaga ne shasun kaffaini, jalilul mashashi wal katri, kaga da dai sauransu, duk gashi nan. To idan ka karanta wannan, zaka san hatta ɗabi'a wato da Allah ta'ala ya ɗabi'antar da manzansa sallallahu alaihi wasallama a kai ta halitta. Zaka san cewar ko shakka babu ba daidai yake da kai ba, ba daidai yake da kowa naka ba, ba daidai yake da kowa ba a duniya gabaki ɗaya. Halittar sa daban ce. Dan haka wannan zai bayu zuwa ga idan ka karanta ka san sifofinsa sallallahu alaihi wasallama na halitta, to idan wani shaitan ya yo shiga burtu ya zo cikin mafarkin ka ya ce ma shine annabi, to nan take za ka gare shi. Kaga wannan zai bayu zuwa ga dole muna buƙatar mu yi karatu mu ma san waye annabi. In ba haka ba, sai wani ya wato ya kunzugu ya zo ya same ka mafarki ya ce shine annabi, ya kawo maka sabon abu. Dan haka malamai suka ta rubuce rubuce akan abubuwa kamar haka. Duk wanda ya mafarki da annabi, ana so ya kiyaye waɗannan abubuwa. Na farko dai, dole ka gan shi a ƙirar halittarsa wanda malamai suka yi rubuce-rubuce, kamar yadda na ce Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sautar Tirmidhi ya yi haka, kuma Abu Shaykh ya rubuta Akhlaqu Mustafa, haka kuma ga Abu Bakr al-Baihaqi ad-Dalailun Nubuwa, ga kuma Abu Nu'aym al-Asfahani shi ma ad-Dalailun Nubuwa, sannan kuma ga Imam Suyuti al-Khasa'is al-Kubra, da dai sauran malamai da suka yi littattafan tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tasa nake jan hankalin ɗan uwana ɗalibai, duk inda muka ga an yi rubutu akan manzon Allah sallama, to mu yi ƙoƙari mu tsaya mu siya mu karanta. Kowane ne ya rubuta, in dai ya ce akan annabi ya wannan littafin, to mu karanta.
Saboda idan muka san shi, to shi kenan mun riga mun wuce wannan. Idan kuma wanda ya rubutun ya rubuta ne don ya ci zarafinsa, to kaga already mun samu makamin da za mu kare shi, mun samu ilimin da za mu kare shi, mu ce abin da aka rubuta a littafi kaza game da manzo Allah sallama, to san ba shi ba ne ba, ƙarya aka yi masa, ƙarya aka yi masa, ƙarya aka yi masa, ba ɗabi'unsa ba ne, ba halittarsa bace, ba halayensa ba ne, ba kaza ba ne ba. Amma idan ba mu sani ba, wallahi sai wani ya zo wanda bai taɓa haɗa hanya da makaranta ba, ya zo ya ce wai ya ga annabi a mafarki, ya ba shi wani abu na addini, kuma ya zo a yi taroshin a kansa, ya zo a yi ta menene a kansa, a zo a tare a kansa, ana ganin cewa yana da wata falala ta musamman, yana da wata karama, ya ga annabi. To yayin da aka ce kayi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gan shi a ƙirar halittarsa, ba dogo ba ne sankalere, idan kaga sankaleren mutum to ba shi ba ne ba. Haka ba gajere ba ne, idan kaga gajere ba shi ba ne ba. Haka ba kukeke ba ne, idan kaga lukuti ƙato ba shi ba ne ba. Haka ba yankwananne ba ne siriri, idan kaga irin wannan sifar ba shi ba ne ba. Sannan ba baki ba ne, in kaga baki a mafarkin shi ma annabi ba shi ba ne. Sannan ba fari ba ne ba zabaya, wato mai bil wala bil abyad al amhaqi kenan, wato mai fari gau kaman zabaya, shi ma idan kaga irin wannan a mafarki ba annabi ba ne. To idan kaga duk gabaki ɗaya kamar yadda ya zo raba atan min alqawmi, tsakatsakiyar mutane ne, inda za ka hango shi ba za ka ce ga wani dogon mutum can ba, ba za ka ce ga wani gajeren mutum can ba. An gane? To don haka idan ka ga wannan, to kuma sai mu matsa gaba kaɗan. Wani saƙo ya zo maka da shi a mafarkin? Idan ya zo maka da wani abin da bai bar wa sahabbansa shi ba, to wallahi tallahi shi ne ba annabi ba ne, dama baka san shi, shi yasa ka kasa tantancewa. Mutum ya kawo maka sabon abin da ba annabi sallama bai san da shi ba, bai bar wa sahabbai shi ba, to ba zai taɓa zama annabi ba wannan. Haka kuma inda zai zo ya ce ya cire maka wani abin da ya bar al'umma a kai na addini, ya ce ni ne annabi, ni ne Muhammadu Rasulullah, don haka abu kaza yana cin shari'a, amma kai tun da kai waliyi ne, kai wane ne, kai na kusa da ni ne, to ba komai, ba sai kayi ba, na yafe maka. To wallahi tallahi ba manzon Allah ba ne. Da haka abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya tafi bari shine har ƙarshen duniya a matsayin addini, ba ragi ba daɗi. Tunda Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, wa an riga an rubuta ai ba wani wanda zai ƙara, babu ƙari. Na cika muku addini, na cika muku ni'imata gare ku, sannan kuma na yadda musulunci shine addinin ku, ku zo ku ci gaba da yi. To duk wanda ya tsaya iya nan gurin, to ya riga ya tsira, faqad naja wa aflaha insha Allah. Amma duk wanda ya ce a'a, abin da Annabi sallama ya zo da shi bai ishe ni ba, sai na ƙara da wani, sai na ƙirƙiro wani. Da hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, la'ana Allahu man zabaha li ghayrillah, la'ana Allahu man awa muhdisan, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi. To mahallin shahid, man awa muhdisan, waye muhdisan? Shine wanda zai kirkiri bid'a ko kuma ya rene ta. To shi ma dai ya shiga cikin tsinuwar Allah subhanahu wataala, kamar yadda yake cin hadisi na al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, wato ainihin Sunan Abi Dawud da waninsa. Manzo Allah yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. Manzo Allah sallama yake cewa ina umartar ku da ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnata, sannan kuma ku riƙe sunnar khalifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Don haka a hirɗinku ina jan kunnanku wa muhdathatul umur, da bin kirkirarrun al'amura. Don haka ku sani dukkanin kirkirarrun al'amura cikin addini bata ne, dukkanin wata bata kuma wutar jahannama za ta kai ka. Kamar da ya tabbata hadisi na Aisha cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Haka kuma a riwaya ta Imam Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Sannan maganar amruna din ya zo a Al-Mu'jam na Abul Qasim Tabarani da As-Sunan Kubra Man ahdatha fi amri dinina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara wa annabi daraja. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan tafarkin sunnarsa. Duk abin da muke yi na daidai akan sunna, Allah ta'ala ka tabbatar da mu akai, kuma ka kula rayuwar mu akai, kuma ka ba mu lada. Duk wanda muke yi mun zata sunna ne, ko mun zata daidai ne, ko mun zata akwai lada, ashe ba haka ba ne ba, to muna roƙon Allah ta'ala ka nuna mana kuskuren, ka ba mu ikon gyarawa, ka yafe mana wanda muke. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mun ji ɗan ƙaramar shimfiɗa a gurin Malam Muhammad Yusuf Bello Komi Komi. Muna fatan abin da ya faɗa Allah mun ji gaba mu amfanuwa da shi. Dan abin da zan faɗa ko zan ƙara kaɗai cikin abin da malam ya yi magana shi ne zancen mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi yin mafarki na gaskiya da annabi ba ƙaramin al'amari ba ne ba, ba kuma abun wasa ba ne ba, ba kuma kowane ne yake samun wannan baiwa ba ya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a yadda yake, a yadda Allah ya halicce shi. Sai ka tara mutane da yawa, maluma ne kuma da sun daɗe suna karatu suna karantarwa, wallahi za ka samu bai taɓa kallon annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki ne da yake ba. Abin da mana yake faɗa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cikin hadisinsa, shaitan ba zai yi kama da shi ya zama to ya ce shi ne annabi ba, amma wannan ba zai hana shaitan ya shigo ya ƙarya da wata siffa ya ce shi ne annabi ba. Wata zai zo da wata siffa ya ƙarya cewa shi ne annabi, amma bai isa ya siffantu da siffa ta zahiri ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito wa mutane a mafarki kamar annabi. Idan mun gane wannan, to za mu gane yin mafarki na annabi akwai wanda yake na gaskiya, akwai wanda yake na jawa. Wato na gaskiya shine mutum da yake dangabe, yake riƙe da sunna da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah idan ya ga dama zai masa arziki da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin mafarki. Wanda kuma baya dangabe da sunna ta annabi, wata kiyasan abubuwa na kirkire-kirkire ko na bankama ko na suna, shaitan zai iya zuwa masa ya ce shi ne annabi a wata siffa ta daban wanda ba sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Shi nan ya ruɗe shi ce shi ne kaza, shi ne kaza. Idan ba ku manta ba, maganar wanda daga cikin masu magana suka ce idan ka ga kaza ko ka ga kaza, ba zan ambata ba saboda menene, magana ce mara kyau, suka ce annabi gani, wannan ƙarya ce. To irin wayannan abubuwan su ne suke ruɗan mutane, za su ga wani abin da ba annabi ba su ce masa annabi ne, kuma sannan su suna bankama suna cewa su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Magana da ta gaskiya shine babu yadda za a yi ga annabi sannan ya gaya maka wani abin da ba cikin karsalinsa ba. Kaga annabi ya baka saƙon da ba na alƙur'ani ba, kaga annabi ya baka saƙon da ba a yi a cikin sunnarsa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi saka malam ya ce ya kawo wannan aya da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wato rufewa da wannan aya da Allah ya cikin alƙur'ani sai ga mutu babu wani mutum ko mun girmansa ko mun waliyantakarsa ko mun abin da Allah ya bashi da zai ce yau annabi ya bashi sako ko Allah ya bashi sako ya gaya wa duniya. Domin duk saƙon da Allah yake so a gaya wa duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa da wannan saƙon. Kuma sannan shi duk mai bin sunan annabi ya wadata da abin da annabi ya zo da shi, baya buƙatar komai a gurin kowa, ya tsaya ya lura da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Muna fatan Allah ya azurta mu da yin da'a da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin malami na gaba ya shi karatu, za mu kira Malam Muhammad Tahir Abu Fatima da zo shi ya gaya mana waɗansu abiyat da suke yabo ga manzo sallallahu alaihi wa sallam a harshen Larabci, sannan kuma ya ɗan mana bayanin su kaɗan a harshen Hausa. Za mu ba shi minti 5, in ya yawan ba shi minti 7, Allah Ubangiji ya yarda. Malam Muhammad Tahir Abu Fatima, bismillah.
Okay. Wannan rataye? Eh, shi ne.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala. Amma ba'du, ya ku ahbabi rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanannen abu ne ga dukkan wanda yake karanta addinin Musulunci da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sani cewa daga cikin sahabbai akwai wanda sun yi fice a ɓangarorin ilimi, akwai wanda sun yi fice a ɓangaren tafsiri, akwai wanda sun yi fice a ɓangaren yaƙi kamar su Khalid bin Walid, akwai wanda su kuma cikin sahabban manzan Allah sun yi fice ne wajen yi masa baituka na waƙa don kariya gare shi da kuma addinin Musulunci, irin su Hassan bin Sabit, irin su Abdullahi bin Rawaha, irin su Al-Khansa da makamantan irinsu. To mu kuma almajirai ɗaliban harshen Larabci, insha Allah ta'ala mun shiga wannan fage, muna neman taimakon Ubangiji madaukakin sarki. Ga wata waƙa wanda zan so a ce abokina Malam Usman Mai Dubu Isa, tunda shi sha'iri da kuma mu gani, zan yi ta da adai irin na ɗaliban Larabci. In an samu dama sai a rera mana ita kamar yadda kuke rera waƙa. Sunan waƙar Khafqanu Qalbi. Kalmar khafqan a Larabci tana nufin abin da yake motsa zuciya bayan an ambace shi ko an tuna shi saboda tsananin ƙaunarsa. Mu kuma Ahlus Sunna ba mu da abin ƙauna mafi tsada, mafi daraja kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Khafqanu qalbi lin nabiyyi Muhammadi, la hubba li liswaka Ahmad sayyidi. فكري وأذهاني أصرفها إلى نحو المدينة بيت عند محمد. فكري وأذهاني أصرفها إلى نحو المدينة عند بيت محمد. أرجو الوصال إليك طيبة في الضحى، وقلوبنا كنز المحبة سيدي، وقلوبنا كنز المحبة سيدي. من كان يرغب في النجاة فما له غير اتباعك يا نبي محمد. لهج السلامة في اتباع محمد، إن الضلالة في خلافك أحمد. خير الكتاب كتاب أحمد سيدي، خير الجماعة جمع أحمد سيدي، وصحابه خير الجماعة بعده، وهم الأئمة في اتباع محمد. يا من أتوا بعد الصحابة إنكم خير القرون وخير أمة أحمد. يا من أتيت عن الجمال محدثا، فمحمد أغلى وأجمل مقتدي. دعني بذكر مليحة في كدرها، فمحمد ذكري في اليوم أو الغد. دعني بذكر مليحة في كدرها، فمحمد ذكري في اليوم أو الغد. فضل قمم الفضائل في اتباع محمد، أغلى حياتي اتباع محمد. لا خير في من زانه حب الدنا، فحقيقة الخيرات سنة أحمد. لا خير في من زانه حب الدنا، فحقيقة الخيرات سنة أحمد. يا رب صل على النبي محمد خير الورى أهل العلا والأمجد. صلوات ربي والسلام السرمدي لمحمد خير الورى والأمجد، والآل والصحب الكرام جميعهم، ولمن تمسك بالنبي محمد. Sina ta biyu wata gajeriya ce, bata kai wacce tsawo ba, sunanta Lam Yashqa Qalbun Zaqa Hubba Muhammadi. Wato dukkan zuciyar da ta ɗanɗana san Annabi na gaskiya, wanda yake haɗe da biyayya da aiki da abin da ya koyar, to wannan zuciyar ba za ta taɓa samun tsiyata a duniya da lahira ba. Qalbi hawa wa ila al-habib yamilu, wa fu'aduna nahwa al-habib yamilu, wa idha dhakartu min ar-rijali karimahum فمحمد أعلى المقام جليل. وإذا ذكرت محمدا في أمتي لمحمد أقصى المقام جميل. لم يشق قلب ذاق حب محمد، فمحمد خير الورى وخليل.
يا رب ألهمني، يا رب ألهمني محبة سيدي، فمقامه أعلى المقام جليل. صلواتنا وصيامنا وقيامنا، فمحمد فيها أجل دليل. لا يقبل الله العبادة منكم حتى إلى نهج الرسول تميل. يا رب صل عليه ما بدر بدا، والآل والصحب الكرام أقول. To, kamar yadda shugaba ya umarni ne taƙaice bayani a game da waɗannan baituka, suna bayani akan yadda zuciya ta masoyi take son masoyi. Mu babban masoyinmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka ne ba mu da wani ra'ayi, ba mu da wata fahimta, ba mu da wani abu da muke gani sai abin da manzo Allah yake gani. Ba mu da wani abu da muke so sai abin da manzo Allah yake so. Da ibada da mu'amala duka abun koyi mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna son Annabi, muna son matan Annabi, muna son iyalan Annabi, jikoki da muna son sahabban Annabi, muna son dukkan masu bin sunnar Annabi Muhammad a duk inda suke a duniya. Ba za mu yi wata ibada ba tun daga sallah ko azumi ko zakka ko zikiri ko salati sai wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Wannan shine a taƙaice abinda wannan kasidu suke nunawa. Wa sallallahu wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abu Fatima, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi da wannan yabo da kai wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Na ga kafar da zuciyar mutane da yawa a nan gurin, saboda menene? Babu abin da yake tafi da kowa wannan guri sai zunzurutun soyayya da ƙauna da biyayya da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato kullum mafarkin mu shine fatan mu Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi a tashin alkiyama, ya ba mu ruwan alkausara ya sha, sannan shi cikin aljanna ba da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan taro muna da manya-manyan baƙi da manya-manyan malama da suka halarci wannan guri. A cikin saƙon da Mustapha Hassan Abdullahi yana wannan guri, muna masa barka da zuwa. Akwai da Abdulkadir Kazaure, sa da Kazaure, shi ma na wannan guri. Akwai shi ma da Abu Fatima Muhammad Tahir Fatima da wannan kasida a yanzu, shi ma na wannan guri. Sannan akwai Imamu Aliyu Magaji, sannan akwai Malam Abubakar Bashar, sannan akwai Malam Jalal, akwai Malam Sani Umar da ya wato komanda na shi sannan akwai.